أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa wannan lokaci, a wannan dare mai albarka, wanda kila waɗansu yanzu an samu an yi bacci, wasu kuma idan su biyu. To, ala halin, wani ɗan tsokaci na musamman nake so zan yi. Kamar yadda kuka ga title ɗin abin da na rubuta shine, duk malamin da saboda mabiyinsa ya ɗan yi masa wani laifi ko ya faɗi wani abu a kansa yake ganin zai iya kashe wannan mabiyin nasa saboda wannan dalilin, to haƙiƙa wannan malami ko wannan mutumi bai cancanta ya zamanto malami ba. A malamai babban aikinsu shine shiryar da bayin Allah da nuna musu hanyar Allah da ɗora su akan hanyar daidai, sannan kuma tare da yin haƙuri da dukkan irin wautan da za su gani daga gurin dukkan mutane, saboda lokacin da suke mu'amala da dukkan al'umma suna mu'amala ne da mutane waɗanda suka fito daga wato society za a ce daban-daban, gidaje daban-daban, guraren da aka yi wa mutane tarbiyya daban-daban. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa hankalin wani ya fi hankalin wani. Aikin malami shine ya jawo waɗannan hankulan mabambanta, waɗanda suke da mabambantan ra'ayoyi, mabambantan tunani, ya daidaita su, saboda Allah ya tabaraka wa ta'ala ya bashi mizani. Wannan mizanin shine Alƙur'ani da kuma kyawawa daga cikin sunnonin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To malami yana da mizani. Babban abin da malami zai yi shine ya sani cewa in dai mutum malami ne, ya san cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai abun koyi a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wajen ku. To wanda ya kamata ya fi kowa koyi da manzo Allah shine malamin da idan ya karanta sirar Annabi, ya karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi karatu, ya san me ake nufi da sirar manzo Allah, to ya kamata a ce ya fi kowa koyi da Annabi. Saboda daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai haƙuri, akwai kau da kai, akwai taushin hali wa waɗanda suke bin sa sallallahu alaihi wasallam. Wannan Alƙur'ani ma yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahamar da Allah Tabaraka ta'ala ya sa a kirjinka, Allah ya gine ka da wannan rahamar, ya Rasulullahi, linta lahum, ka yi wa mutane sauƙi, ka zamanto kana da sauƙin hali, kana da taushin hali. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min haulika. Da a ce ka kasance fazzan, Annabi mai kaushin hali, galizal qalbi, mai kaushin zuciya sallallahu alaihi wasallam, lam faddu min haulika, da duk sahabbanka sun watse. Sannan Allah ya ce fa'afu anhum, wato ka yi yafiya, ka yafe musu duk abin da za su yi, ka kawar da kai, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Haka yake ra'ufun bil mu'minina, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi mai yawan rama ne, mai yawan jin kai ne. Wannan kadiyar da ta taso na batun cewa za a yi zanga-zanga ta bayyana fiskan waɗansu daga cikin malamai. Abin da ya bani mamaki, bidiyon wasu na gani su biyu, ɗaya dattijo, ɗaya kuma matashi, wanda ma ana tunanin wannan matashin yana da ɗan ƙila ɗan karatun boko da wayewa. Akan wannan ƙadiyan, wani yaro da ya taso ya ce idan malami ya fito ya ce kar ku yi zanga-zanga, ku jefo shi daga kan mimbari. Hakika ba ma tare da wannan ra'ayin. Ba wanda zai so a ce malami da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama shi da Alqur'ani, ya girmama shi da sanin sunnonin manzo Allah, ya girmama shi a cikin jama'a, saboda yayi wani abu da ba daidai ba a ce a jefo shi akan mimbari. Ba wanda zai tafi. Wannan maganan kuskure ne, ba wanda zai yadda da wannan abu. Amma ishkalin yanda yake shine, wasu malamai, ɗaya dattijan da ya fito sai ya ce idan wani ya zo ya ce zai zo mimbarinsa, sai ya ɗaga sanda ya ce za a yi zubar gadon gawawwaki, wane kai za ka yi sallah gawa biyar, wane kai za ka yi sallah gawa biyar, wane kai za ka yi sallah gawa biyar. O, wannan shine aikinka.
Ka kaddara kana kan mimbari, mutum ya zo ya gaura mamari, ya ɗauke ka ya jefar da kai. A mazauninka na malami shine aikinka ka kashe mutane? Mabiyan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, ya ɗora maka nauyin shiryar da su, shine ka kashe su? Da shaida yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa, da duk wautan da aka yi wa manzo Allah kisa annabi yake yi. Duk wanda annabi ya yi wa annabi rashin kunya kashe shi manzo Allah yake. Da yanzu babu kowa, da yanzu babu kowa. Malami ba wannan ba ne aikinsa. Wannan fikira ce ta ta'addanci ta 'yan ta'adda wanda bai kamata a ce sun sifanta da rigan malamai ba kwata-kwata. Ka ce za ka kashe mutane, abin yana nan za ku ga. Bari ina zuwa, ina zuwa.
Na ji ma wani yana cewa duk wani wanda ya ce kuro zongo-zongo idan ya zo yana muku huɗu ba ranar Juma'a ku fisgo shi. Ka ba. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bayan sallar Juma'a za a yi sallar gawawwaki. Alquran kaga sandan nan kana ganin ta kamar ordinary sanda ce, billahi allazi da kaga mu'jizar sandan nan yau. Kata malam, su azzalimai su bugo mu, ku da muke tare da ku ana ƙoƙarin kwato muku yanci, kuma ku zo kuna mutane iskanci, malaman za ku zaga? Malam Zubairu, da kai za ka sallaci gawa biyar, Malam Hashin guda biyar, Malam Balarabe guda biyar. Shi yasa ko ga marukon da ne wa sandar a yau daban yake.
To yan uwa da Allah, yanzu wannan fikira ya kamata a ce fikira mai koyarwa ne? Wannan tunanin ya kamata a ce fikirar mai koyarwa? Saboda an ce za a cizgo ka daga kan mimbari. Na farko ma ya kamata a ce wannan fikiran dattijo ne irin wannan. Yanzu wannan dan Allah ya kamata a bashi ya kula da iyalansa ma. Yanzu wannan ya kamata a bashi ya kula da iyalansa, ballantana a bashi a ce ya kula da al'umman annabi ya koyar da su. Me kake koya wa mutane kenan? Za a fisgo ka daga kan mimbari. Ma'ana yanzu matsalan al'umman ma, al'umma abin da yake damun su a Najeriya talauci da wannan abubuwan musiba da ake ciki. Malamai ma sun ma cire hankali a kansa, ma sun koma kawai batun yaya za a yi a ce wani ya ce zai wa malamai rashin kunya, a yi wa malamai rashin kunya. Ana faman mutane suna faman abin da za su ci, damuwansu ya musu yawa. Kuma malaman nan tsakani da Allah ku ne kuka sa mutane a cikin matsalan nan. Ba fito mu faɗi gaskiya, kar ma wani ya ce mun ware mu ce mu ne muka sa mutane a cikin matsalan nan. Su waye suka sa mutane a cikin matsalan nan banda malamai? Duk musibar da mutane suke ciki a ƙasar nan, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, malamai su ne suke ɗauke da kashi 70 a cikin bala'in da ake ciki. Su ne karnukan 'yan siyasa, su ne karnukan da ake farautowa da su. Kuma duk wani ci gaba da za a rasa shi a arewacin Najeriya, malaman nan su ne suke jawowa mutanenmu su danne su, su komar da su baya, da sunan addini, da sunan sun gane addini, da sunan kaza, wanda kuma Allah ya gani addinin manzo Allah ya barranta daga abin da suke yi. Allah ya barranta da addinin manzon Allah, addinin annabi wayayyen addini ne. Tabani idan na ce malamai ba ina nufin duka ba, daga kowane ɓangare ana samun malaman kirki. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsaraika da akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki, akwai malaman Allah gaskiya ne. Amma dai abin da yake aglabi galibiyan abin da yake nunuwa shine malamai su suka sa mutane a wannan matsalar, saboda su ne da su ake farauto jama'a ta wajen zaɓe da sauransu. To kuma an zo an yi wannan, mutane suna kuka. Yanzu ya kamata ce wai malami ne yake kan mimbari cewan wane kai za ka yi sallan gawa biyar, kai za ka yi sallan gawa biyar, dan kurum an jawo ka daga mimbari. Wannan fikira ce ta yin ta'adda wallahi. Bai kuma dace da dattijo kaman ka ba, bai dace da dattijo kaman ka ba. Dan fa Allah ya ce, dan fa Allah ya dora ka akan mutane, sunan ka malami ba fa yana nufin kafin mutanen nan da kowa ba ne. Akwai wanda ba malami ba, in ya ji tsoron Allah tare da jahilcinsa ya kwatanta bin Allah da kyan zuciya, sai ya fika a gurin Allah kai da baka yi aiki da ilimin da Allah ya baka ba. Wannan ba daidai ba ne. To wannan dattijo a ce saboda Allah malami wai zaka kaɗo mutane a yi sallan gawa biyar kawai an jawo kakan mimbari. To abin da zai baku mamaki ba wannan ba, wannan ta iya yiwuwa a ce dattijo ne Girma ya fara kama shi, sai sa yi irin waɗannan maganganu, sai sa ya hango irin waɗannan abubuwan. Ta iya yiwuwa a ce dattijo ne. Abinda zai baka mamaki, matashi shi ma, duk wanda ya ce zai kai wa malaminmu, zai jawo malaminmu daga kan mimbari ko zai tunkuɗo shi, ranar sai dai uwarsa ta haifi wani. A kan me? Kisa, kisa, sai dai uwarsa ta haifi wani. Saboda Allah, ya kamata a ce yanzu ana da irin wannan tunanin. Bari ku ji yan uwa, bari ku ji. To shi wannan din nashi ya ƙi hawa, bawan Allah, ko me sa? Ban fahimci me yasa dalilin da ya ƙi hawa nashi. To amma dai ala ayyi halin haka ya faɗa. Wani bawan Allah daga Kano, barista ne, wani bawan Allah daga Kano haka ya faɗa. Ya ce shi yana ganin a ce za a yi kaza ɗin nan, ai da kuwa ranan he dai a yi kisa, he dai a yi kisa. Saboda Allah, saboda Allah, irin wannan tunani yaushe za a ce malami yana ɗauke da irin wannan? Cewa in ka ce za ka turo wani malami, ranan sai dai uwarka ta haifi wani. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne tsakani da Allah, wallahi ba daidai ba ne. Malami ba haka ya kamata ya zamanto ba. Dalilin da yasa na ce malami ba haka ya kamata ya zamanto ba, mu tafi sunnar annabi. Yan uwa, abin da zan rufe wannan dan takaitaccen bidiyo nawa da shi shine, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wata rana wani bayan wani gari, wani sahabin manzo Allah ya zo ya ce musu idan sun musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba su dukiya. Garin duka suka musulunta. Bayan sun musulunta, aka zo aka yi fari, aka yi ruwa, ruwa ya musu barna, suka shiga cikin wani hali. Sai zo ya ce wa manzo Allah, to ya Rasulullahi, mutanen nan fa sun musulunta ne saboda dukiya, yanzu kuma gashi suna cikin talauci, a samu wani abu a tattara a kai musu, in ba a kai musu ba zai iya yiwuwa su bar musulunci. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce to a nemi wani abu a kai musu. Akwai wani Bayahude sunan shi Zaid bin Su'na. Zaid bin Su'na shi ya karanta dukkan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga duk abin da aka faɗa kan annabi daidai ne, amma bai samu sifa guda biyu ba. Sifan da bai samu ba yake so ya tabbatar a jikin manzon Allah, yake son ya tabbatar shine wato kana hilmuhu yasbiqu ghadabahu, haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan rigayi fushin annabi. Sannan wala yaziduhu shiddatul jahli alaihi illa hilman, yawan jahilcin mutum, wautan mai wauta baya ƙarawa annabi komai sai dai ya ƙarawa annabi tsananin haƙuri. Ya ce wannan sifa biyun yake so ya samu a jikin annabi. Sai ya je ce annabi ga bashin na baka, ya ba annabi bashi. Aka kai waɗannan mutanen na abinci da sauransu. Kafin lokacin sai zo ya samu annabi ya ce annabi ban bayani bashi na, innakum ya bani Abdul Muttalib qaumun mutul, ya ku bani Abdul Muttalib mutane ne ku masu nauyin biyan bashi. Manzo Allah ya ce lokaci bai yi ba, ya ce a take a gurin kawai bai hudun sai ya ci kuma wuyan annabi, ya shaƙi annabi da mayafin annabi. To takayyal dan Allah, abin da zai baka mamaki, waɗannan masu cewa yara sun ce za su turo su daga kan mimbari, suka ce za mu kashe ku, bari ku ji ga Bayahude ya shaƙe wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya zara takobi zai fille kansa, ya ce ciraninka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, huwa ana wa huwa ahwaju ila ghairi haza, ni da shi ba abin da kai muke buƙata ba, ba cewa zaka yi zaka filla kansa ba. Ya ce je ka nemi bashinsa ka biya shi, kuma ka nemi ƙari akan bashinsa ka biya shi. Sai na Umaru ya je ya biya shi bashinsa, ya nemi ƙari akan ya biya shi. Ƙarshe ba Yahudan yana zuwa da ya ga abin da annabi ya mai, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hadha huwa. Ba kawai ka zo yara sun ce su jefo kamin bari ba, ba su jefo ka ba ka ce za a yi sallan gawawwaki, za ku je ku yi ta bazamo yaran mutane kuna kashe su. To idan malami yana kashe mabiyansa, gobe su waye zai shiryar? Saboda mabiyi ya yi kuskure ya ce zai jefo ka akan mimbari, to kawai sai ka je ka kashe shi, gobe kuma wa za ka shiryar? Dama aikinka ka kashe ne ko kuma aikinka ka shiryar? Wannan magana ba daidai ba ne. Magana ta gaskiya ku gyara, kuma ba wani buɗe ido da za ku zo kuna yi wa mutane yanzu. Yawa mutane ku gane, mutane shawaran da muke ba mutane dangane da abin da ya shafi siyasa, ku bambance abu biyu akan malamanku. Lokacin da malami ya zo yake ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, baka da zaɓi, Baka da zaɓi. In ka ga fahimtarsa ya maka akan maganan Allah da Annabi, ka bi shi. Saboda a lokacin in ka bi shi ba shi ka bi ba, Allah ka bi. In ka bi shi ba shi ka bi ba, Annabi ka bi. In malami ya ce maka Allah da Annabi ya koya maka farallan alolanka da sauransu, wannan ka bi malami. Amma lokacin da malami ya zo yake maka batun siyasa akan wane kaza kaza, to ka tsaya tsam ka nutsu. Ba Allah da manzo Allah yake gaya maka ba, yana hakaito ma ra'ayinsa ne. In ka ga bai maka ba, ka saba masa, ba ka saba wa Allah ba, ba ka saba wa Annabi ba. Ku bambance gurin da za ku dinga bin malamai ido a makance. A bambance. In malami ya zo yana gaya maka Allah da manzan Allah, baka da zaɓi. In ya tabbata abin da ya faɗa haka Allah yake so, ya tabbata haka Annabi yake so, to in ka bi shi ba shi ka bi ba, Allah da Annabi ka bi. Haka in ka juya mai baya, ba shi ka juya baya ba, ka juya wa Allah da Annabi baya ne. Amma in ya zo yana maka magana akan siyasa, to ka nutsu. In ya faɗi abin da kake ganin shine daidai, ka bi shi. In bai faɗi abin da yake daidai ba, tare da girmamawa, ajiye wa malam kayansa, ka kama hanya ka je ka zaɓi abin da zai zamo maka alkhairi. Ran da ya zo yana maganan Allah da Annabi, ka tsaya ka saurare shi. Da haka wannan ba muna cewa malamin wasu kowane malaman ko'ina, tunda yanzu dai mutanen mu kun gane illar mu tana cikin masu zuwa suna zuwa da sunan addini, suna barar da mutuncin addini, suna sayar da kansu, su zo sayar da mabiyansu. Da haka ku tafi idon ku a buɗe, ku tafi idon ku a buɗe. Ana cinikin ku a hannun 'yan siyasa, ana cinikin mutuncin ku a hannun 'yan siyasa da sunan addini, da sunan addini. Ku tafi idon ku a buɗe. Malami in yana maganan addini, ka tsaya ka nutsi tsam. In yana ma ya shigo da wani abu saɓanin abin addini, to ka buɗe idonka. In ka ga abin da ya faɗa gaskiya ne, ka bi shi, ka zamanto mai yanci, ka zamanto mai yanci. Kun dai gani. Wa billahi allazi la ilaha illa magana ta gaskiya, maganan arewacin Najeriya, arewacin Najeriya babban matsalan ta babu irin waɗannan malaman, babu irin malaman nan masu zuwa su sai da mutane da kiman mutane, ta yadda kuma in mutane sun zo sun yi bore, sun yi bambami, sai ya ce kun raina malamai. Malami ya fi ganin kawai ya mai da kansa kamar wani abin bauta kawai, ta yadda dole he ka bi shi. Ba wanda ya faɗa haka. In kana maganan Allah da manzan Allah, za a bi ka. In ka saba wa Allah da manzan Allah, wani maganan siyasa ka kawo, wani maganan duniya a kai, shi kenan. Wanda ya ga dama ya yi gamsu ya bi ka, ya bi ka. Kawai ka zamanto kamfen kake yi, amma kar ka haɗa kamfen ɗinka da Allah da addini, kana nuna abin da ka yi wa kamfen shi ne kaza. Yana daga cikin kuskure wanda muna faɗa, muna roƙon Allah kar ya ƙara maimaita mana, Allah kar ya ƙara maimaita mana wannan kuskuren. Mun tafka shi, mun yi wannan kuskuren, sawa'un da mu da waɗanda duka aka yi a da kyan niyya ba da kyan niyya ba, Allah ya gani mun yi kuskure. Muna ƙara faɗa, shine batun cewa mun fito an yi Muslim Muslim ticket. Wannan abin ya cutar da ƙasar nan, ya cutar da mutane, ya cutar, ya cutar. Ba wani batun Muslim Muslim, abu ya bayyana yanzu. Mutane gashi suna cikin halin kunci, suna cikin damuwa. Allah ya yafi, Allah ya yayi, Allah ya ɗauke mana wannan. Kuma shawara dai shine muna ta faɗa, ku bi malaman ku ido a buɗe, ba ido a rufe ba kawai ka zamanto imma'a. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa lastu bi imma'atin minar rijali. Eh, ni ba imma'a ba ne kawai in mutane sun yi dama in yi dama, in sun yi hagu in yi hagu, in sun fada a wuta in fada, in sun fada a ruwa in fada. A'a, kar ka zamanto imma'a, ka zamanto wayayyen mabi, wayayyen mabi. Malam ya ce Allah da manzon Allah, to dama Allah da Annabi dole ka bi su, sai ka bi shi. Ya faɗa maka wani abu saɓanin haka, ka bar masa, ka bar masa tare da girmamawa. Lokacin da ya dawo wajen zancen Allah da Annabi, ka girmama shi, ka bi shi. Sannan kuma malamai, muna ƙara faɗa, waɗannan mabiya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ara mana zukatansu suna sauraron mu. Duk wanda aka ce ga wasu mutane Allah ya baka aron kunnuwansu suna sauraron ka, ka sani ba wayanka ba ne, ba dabaranka ba ne. Babban aikinka shine kai abin da zaka ga ka datar da su, ka shiryar da su. Ko da sun ci mutuncinka, ko sun zage ka, ko sun maka ƙazafi, ko me suka maka, ka yi haƙuri. An yi wa manzan Allah fiye da abin da aka yi maka. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Annabi zai zo yana karanta musu ayoyi, yana karanta musu zancen Allah, yana musu bayani, amma za su ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahaukaci, yarhamukumullah. A wani waje ma su ce sahirun, matsafi. Wani guri su ce kazzab, maƙaryaci. Wani guri su ce majnun, mahaukaci. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya haƙuri. Haka da ya shiga Makka ya tara kafiran nan, wannan ya zage shi, wannan ya ci mutuncinsa, wannan ya kaza. Manzo Allah bai ɗauko ciwon ga sanda ba, malam dattijo mai sandan asa Musa Sannan Annabi Musa sandan mu'jiza cewa ku kwanta za sayyidina Abubakar yi sallan gawa biyar, Sayyidina Umar yi sallan gawa biyar, ba haka annabi yi ba. Abinda manzo Allah ya ce musu izhabu fa antum tulaqa, ku tafi na yanta ku, na sake ku. Malami yana cewa zai kashe mabiyansa, me kenan? Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya ganar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.